Shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali halin madalla.
Gajerun labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Taken labarin namu a yau shi ne
Me ya dace na yi?
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Labarin namu ya fara kamar haka. Daidai lokacin da na kammala difloma ne muka haɗu da shi. Sadisu mutum ne mai gaskiya da nagarta, sai dai talauci ya hana shi cimma muradin rayuwarsa. Takalman roba yake sayarwa a ƙofar Wambai. Iyayensa ma da shi suka dogara, shi ke ciyar da su da ƙannensa guda uku. Abin kamar wasa, soyayya ta yi ƙarfi tsakaninmu. Duk wanda ya san ni yana mamakin yadda nake son sa. Gidanmu ba masu kuɗi ba ne, amma 'yan boko ne. Kowa na aikinsa. Ni ma an samar mana aikin koyarwa a wata makarantar sakandare. Lokacin da na bayyana shi a gidanmu, Baba kaɗai ya bani goyon baya. Su kuwa yayyena da mahaifiyata mita suka kama a kan me zan yi da shi. Suka ce matakin karatun sakandare ne da shi. Na ce na ji na gani. Da ɗan albashin da nake karɓa nake tarawa ina bashi, har ya haɗa lefe aka yi biki. Babban wana da ke aiki a Abuja ne ya ba mu aron gida muka zauna. Muna tarewa, abin da na fara cewa shi ne ya koma karatu. Da taimakon babana ya samu gurbin karatun digiri a Jami'ar Bayero. Tun da ya fara karatu sai zuwa kasuwa ya gagara, sai ƙaninsa ne ke zuwa. Sai ya zamana abin da ya samu a kasuwa ana ci gaba da hidimar iyayensa. Ni kuma na ɗauki hidimar gida da na karatunsa. Hatta kuɗin mota ni ke bashi. Muna zaune zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sau da yawa jarinsa yana karyewa, ni ke kuma ɗora shi. Daga ƙarshe na saya masa irin babur ɗin nan Tsuntsun Soyayya. Kullum tare muke fita, ya sauke ni a gurin aikina ya wuce makaranta. A wannan lokacin na samu ciki, to kuma sai matsala ta kunno kai. Ni ce na ga bai dace a ce mun fara tara 'ya'ya a wannan halin da muke ciki ba. Domin ina ganin wahala za ta ƙaru, shi kuma yana da son hutawa. Don haka ya ce bai yarda na zubar masa da ciki ba. Wannan ne saɓanin farko da muka fara samu. Amma daga ƙarshe dole sai da na haƙura. ‘Ya'ya biyu na haifa duk maza, mahaifina ne ya yi hakika, yayin da ni kuma na yi duk hidimar komai. Abin da dai na guda ne ya faru, wato matsalar babu, tunda yara sun ƙaru. Kafin wata ya ƙare sai mun shiga rance. A haka ya kammala karatun nasa. Mahaifina ya karɓi takardunsa ya bai wa wani tsohon abokinsa. Da magiya ya samar masa wani aiki a wurin shi a can Legas. Mun yi farin ciki da samun aikin nan tunda akwai albashi mai kyau. Sai dai nisanta da za mu yi da juna ta fi damunmu. Haka ya fara aiki muka fara fasowa. A lokacin da na kuma samun ciki, na haifi 'yan biyu su ma maza, an sha shagali. Sai dai daga tafiyar shi na bayan haihuwa na fara shiga matsala. A da mako 2 zuwa 3 ko wata yakan dawo. Ga shi waya kullum ya yi mini sau uku ko huɗu. Amma a wannan karon sai ya yi wata 3, sai ya yi sati bai kira ni ba. Idan na kira shi kuma sai ya ce aiki ne ya masa yawa amma zai kira ni, ba kuma ya kiran nawa. Ɗan aiken da yake mana ta banki ni da iyayensa ya daina. Wata 3 da kwanaki ya zo garin, ban yi zaton zan iya ko kallonsa ba. Amma tsananin son da nake masa ya sanya ni saurin saukowa, musamman bayan ya baibaye ni da daɗin baki da karanto mini matsaloli. Lokacin da zai koma ya cika ni da hidima ni da 'ya'yansa, abin da ya ɗan faranta mini rai. Sai dai tun da ya shura ya tafi, tsawon wata 3, 4, sau uku ya bugo waya ya neme ni. Hankalina ya tashi matuƙa, musamman da na ji duk layukan wayar da nake samunsa an daina amfani da su. Duk kafar da zan ji wani labarinsa babu, har aka yi wata 6. Da na iske mahaifinsa da maganar, sai ya ce in daina damun kaina. Shaƙiyanci ne ya sanya shi yin haka. Ni da mahaifiyarsa muka gaza haƙuri, kullum muna cikin fargaba. Lokacin da ya cika wata 9, haƙurina ya ƙare. Na haɗa kayana na nufi Legas.
Ban sanar da kowa ba bayan mahaifiyarsa, tunda ita kaɗai ta gane halin da nake ciki. Kowa yana faɗin in share shi kawai. Da na isa Ikko, ban sha wahalar samun kamfaninsu ba, tunda fitacce ne. Ina zuwa na samu shugaban kamfanin na yi masa bayani. Bayan dogon bincike da suka yi mini, suka kwatanta mini gidansa. Babban gida ne irin wanda ake kira da aljannar duniya. Sa'ilin da na isa na sha bincike, da ƙyar aka bar ni na shiga. Wani tangamemen falo na fara shiga da sallama. Wani ƙaton hoto kamar girman windo na fara cin karo da shi. An rubuta da manyan baƙi, Marigayiya Fatima. Na tsaya ina kallo a cike da mamaki. A daidai lokacin wata mata mai kimanin shekaru 40 ta fito daga wata ƙofa, hannunta ɗauke da kwanon tangaran. Muna haɗa ido sai ta saki kwanon a ruɗe, ta kwasa da gudu tana faɗin, "Honi, honi, fatalwa!" Na tsaya a nan cike da tashin hankali, ina ƙare hotunansu da suka zagaye ɗakin da kallo. Babu ko tambaya, matan nan da ta kusa haihuwa matarsa ce. Daga can ƙofar da ta shigo, na jiyo alamun tafiya an nufo falon. Na jiyo muryarsa yana faɗin, "Ke dai kawai kin tsorata ne. Ai ko a da da kika ji ana cewa an ga fatalwa, to aljanu ne ke rikiɗewa." Maganarsa ta tsaya cak a daidai lokacin da suka iso falon muka haɗa ido huɗu. Nan da nan jikinsa ya ɗauki rawa, ya fara haɗa gumi. Ganin haka ya sanya matar ta ce, "Ka ganta ko? Wallahi fatalwa ce, inna lillahi." Ta fara tofa mini miyau, wai ita addu'a take yi. Ni kuwa baƙin ciki ya tokare mini wuya, kaina sai juyawa yake yi, kamar ana hajijiya da ni. Can na jiyo muryarsa tana rawa yana cewa, "Fatima, ki yafe mini don Allah." A nan na yanke jiki na faɗi. Sai farka ne a gadon asibiti, ina buɗe idona, na yi arba da shi da matan nan da kallonta yake tafasa mini zuciya. Fuskar Salisu ta yi zuru-zuru, kawai sai na fashe da kuka. Matar ce ta fara magana, "Ki yi haƙuri, tunda son da yake mana ne ya sanya ya ɓoye miki zai yi aure. Yayin da ni kuma ya ce mini kin mutu. Haka Allah ya ƙaddara mana." Cikin ihu na katse ta da faɗin, "Ki yi mini shiru malama." Na juya gare shi tare da robar da aka maƙala mini a hannu. Na ce a fusace, "Ka sanya a cire mini wannan abin na tafi gida. Ba ni fatan na ƙara kallon mayaudariyar fuskarka." Ya kama lallashi na amma ban saurare shi ba. Na bincike ruwan na miƙe ina tangaɗi. Ya kamo ni yana magiya na bincike. Fata na bai wuce na ganni a gaban iyayena ba, don aure ni da shi har abada. Lokacin da iyayensa da nawa suka ji abin da ya faru, baƙin ciki kamar ya kashe su, amma suka ce in rabu da shi. Bayan kwana 3 ya biyo ni don hankalinsa ya kasa kwanciya, sai dai garin tahowa a mota ya yi hatsari. Da aka gaya mana muka tafi asibitin a tsorace, muka tarar da shi a cikin mawuyacin hali. An yanke ƙafafunsa saboda sun samu matsala. Da amarya ta ji labari ta garzayo Kano a ruɗe. A ranar da ta iso, ta ce dole sai ya sake ta, domin ba za ta iya ci gaba da zama da gurgu ba. Cikinka kuma na zubar da shi tuni, in ji ta. To, idan ku ne masu sauraro, me ya dace ku yi kuma? Wannan shi ne ƙarshen labarin. Me ya dace na yi?
Yau labarin namu takensa shi ne Wa aka fi cuta? Littafin Fauziya D. Suleiman na kwasar ganima. To ga labarin kamar haka. Samari ne matasa 'yan bana bakwai ke ta hira cikin nishaɗi a majalisarsu mai suna Sa'idawa. Aisha ta zo ta wuce ba tare da ta dubi inda suke ba. Bala ne ya fara jan tsaki yana faɗin, wannan banzan yarinya ta fiye girman kan tsiya. Ita kuma ba ɗiyar kowa ba ya dillalin kashi. Iliya ya amshi. Ashe ba ni kaɗai nake jin haushinta ba. Wallahi da akwai hanyar da zan yi maganinta da sai na yi. Lawan da ke zaune a gefensa yana busa taba ya ce, amma kun bani kunya. Wannan yarinyar za ku zauna tana rena muku hankali, kullum sai kun yi magana ta in dai za ta wuce? Wallahi ban sa kaina ba, da tuni na yi mata magana. Kai malam saurara, wannan ba irin wanda ka saba yaudara ba ne. Wannan shegen taurin kan tsiya ne da ita. Idan za ka kwana kana magana ko kallo baka ishe ta ba. Mudi ya amshe zancen. Lawan ya kufula ya ce, au haka ka ce? To nawa ka sanya? Ni kuma wallahi zan gwada maka bata isa komai ba. A'a, babu batun kuɗi.
Sai dai mu naɗa ka sarkin majalisa. Ko ba haka ba ne abokaina? Shi ne zai zama sarkin majalisar mu ta Sa'idinawa, kuma majalisar mayaudara kamar yadda ake ce mana. Da wannan shawarar suka watse. Da Lawan ya tashi bin Aisha, sai ya bi makarantar da take karatu ta 'yan mata. Lokacin da ya tare ta, sai ta tsorata, domin dai bata taɓa tsayawa da saurayi ba, don babanta ya hana ta. Sai dai irin shigarsa ta kamala da lafazinsa mai cike da taushi da tarbiyya ya sanya ta tsaya, duk da yake dai bata saki jikinta ba, ya sami yadda yake so. Tun daga wannan rana ya fara samun shiga, amma ta hana shi zuwa gidansu don kada babanta ya gan shi, don ya dage sai ta yi karatu mai zurfi, ta zama lauya ko 'yar jarida. Cikin ƙanƙanin lokaci, Lawan ya siye zuciyar Aisha da yaudara. Har ta kai idan aka tura ta makaranta sai ya ɗauke ta ya wuce da ita shagonsa. Tsawon lokaci suna haka, ran nan kwatsam sai ga ciki a jikin Aisha. Hankalinta da na iyayenta ya yi matuƙar tashi, babanta kamar ya kashe ta don baƙin ciki. Daga ƙarshe suka matsa mata don ta sanar da su wanda ya mata. Ta ce, "Lawan ne." Don haka suka sanya a nemo musu Lawan ɗin. Amma da ya zo sai ya baɗa idanuwansa toka. Ya ce sharri ta yi masa. Malam Ɗalha, mahaifin Aisha, ya kwantar da murya ya ce, "Ka ga ɗana, abin bai kai na zafi ba. Tunda dai ta kai ga haka, ai sai mu haɗu mu rufa juna asiri, ka aure ta kawai." Kamar an tsekara masa allura, Lawan ya tashi ya dinga tijara da rashin mutunci ya fice. Ko da ya je majalisar tasu sai suka sanya ihu suna faɗin, "Sai sarki wallahi." Ya zauna yana dariya yana ba su labarin yadda aka yi. Can ya ce, "Kai ya dace ma na nuna tsohon nan shi ƙaramin ƙwaro ne. Ƙara zan kai su na ce sun yi min ƙazafi shi da ɗiyarsa. Kaga ai na huta ko?" Suka kuma saka ihu suna dariya. Lokacin da Malam Ɗalha ya samu takardar sammaci daga kotu, ransa ya kuma ɓaci. Amma haka suka halatta ranar da aka sanya za a fara shari'ar. Mai karanto ƙara ya karanto ƙara. Sannan aka kira Malam Ɗalha da ɗiyarsa akan ko za su kare kansu akan wannan zargin. Aisha dai ta tabbatar da Lawan ne. Daga ƙarshe alƙali ya ce ta kawo shaidu, idan ko ba haka ba za a yi musu haddi ita da mahaifinta. Daga ƙarshe dai da babu shaidu aka yanke musu hukuncin ƙazafi. Lawan ya dinga kallon abokansa yana dariya don ya yi nasara. Malam Ɗalha ya roƙi arzikin a bashi dama zai yi magana. Alƙali ya bashi, ya yi gyaran murya sannan ya fara faɗin. Da farko na so mu kashe mu binne ni da yaran nan. Amma tunda ta kai mu ga haka, ni zan faɗa muku dalilina na hana yarinyar kula kowa, na ce har sai ta yi ilimi mai zurfi sannan zan samar mata miji daidai da ita. Ba kuma wani abu ba ne illa lokacin da take shekara 6 a duniya ta yi wani ciwo da aka ce sai an ƙara mata jini. Wani ɗan uwana ne ya ba da nashi bayan an gama tantancewa. Ashe shi a lokacin yana shan magani ne, shi ya sa ciwon bai nuna ba. Sai da aka yi shekara da haka sannan ciwon ya bayyana a jikinta. Mun sha wahala har Allah ya raya ta. Wanda ta samu ciwon sanadinsa shi tuni ya mutu ma. To shi ne muka ci gaba da karɓar mata magani. Da zumma idan ta mallaki hankali sosai sai na zaɓa mata mijin a irin masu lalurarta. To, kai malam, wai Aisha kake nufi tana da ƙanjamau? Lawan ya katse Malam Ɗalha. Shi kuma ya ce, ya wuce wai. Ga sakamakonta na cutar mai karya garkuwar jiki ma. Lawan ya ɗora hannu a ka yana faɗin, wayyo Allah na, na shiga uku, amma yarinyar nan kin cuce ni, shi kenan kin goga min ƙanjamau. Gaba ɗaya kallo ya koma kansa don har ya suma. Sha sha sha, ai wannan kai ne shin mai ruwa uku. Ta bakin abokiyar hira tana ijakala. Kai jama'a. To kai yaro wanda ya girme ka da ko da kwana ɗaya ne, ai gaba yake da kai. Uba ne fa, kai kuma tatsitsi a hannunsa. Har za ka nuna mishi wayo? To fa, masu saurare, wa aka fi cuta? To ina fatan kuna dai biye da mu kuma kuna jin daɗin waɗannan gajejjerun labarai na Fauziya D. Suleiman. Wannan shine ƙarshen labarin Wa Aka Fi Cuta. Wanda ya ƙi ji. Labarin Fauziya D. Suleiman daga littafinta mai suna Kwasar Ganima. To ga labarin dai kamar haka. Suna tafe cikin mota ita da mai gidanta suna ta hira har suka iso daidai gidan Murtala. Mijin ya tsayar da motar ya ce, "Salama, ki ƙarasa a motar a daidaita sahu, domin kin san zan shiga gidan Murtala na kai waɗannan takardun. Idan kun gama sunan sai ki kira ni na zo na ɗauke ku."
Ya dube ta da kulawa yana ci gaba da faɗin, "Nawa ne zai ishe ku ku hau a daidaita sahun? Kin san ba na son hawa babur. Ya kai ku har ƙofar gidan saboda rana da kuma mamana," yana nufin ɗiyarsa da ke hannunta. Ta gyara zama ta ce, "1,000 ya isa ya kai mu har ƙofar gidan, darling." Bai tsaya wata wata ba ya zaro kuɗin ya miƙa mata. Ta buɗe motar ta fita rungume da yarinya tana ɗaga masa hannu. Ya karkata motarsa ya shige cikin harabar gidan Murtala ɗin. Sai da ta ga shigarsa sannan ta yi gaba da sauri. Wani mai motar a daidaita sahu ya tsaya a gefenta. Ta ce masa, "Nawa za ka yi Ɗorayi daidai masallaci?" Ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Hajiya, ki bada 200." "200 fa ka ce?" "A'a, na fasa, je ka." "To nawa za ki bayar, Hajiya?" "A'a, ka je, na fasa kawai." Ya ja motar ya yi gaba yana ƙunƙunin ɓata masa lokaci da ta yi. Ta tsaida wani mai babur ta ce, "Ɗorayi nawa za ka kai ni?" "Ki bani 100, Hajiya." "A'a, zan baka 80 dai." "To hau mu je." Ta kwaye zaninta ta haye kan babur ɗin. Ta rungume ɗiyarta a tsakiya. Ta ja gyalenta ta rufe fuskarta don kada ta haɗu da idon sani ya gaya mijinta cewa ta hau babur. Mai babur ɗin ya zambaɗa da gudu, dama irin 'yan arabta ɗin nan ne. Lokacin da suka isa sabuwar ƙofa, wata mota ta fito daga ƙofar za ta tsallaka cikin hukumar firamare, ita ma ta shararo da gudu ganin babu motar da ta taho. Ba zato ba tsammani babur ɗin ya daki motar da ƙarfi. Gaba ɗaya suka yi tsalle suka zube a kan titi. Mama ce kawai ta faɗa can gefen badala. A take a nan wata mota ta bi kan ɗan acaɓan. Ita kuwa Salama ta samu karaya a cinya. Da taimakon jama'a aka da ita gefen hanya, tana kuka cikin azaba. Aka tafi a gaya wa 'yan sanda. Mai gidanta ya fito da wuri, ya biyo ta titin sai ga gosulo ya yi yawa. Dole ya tsayar da motarsa. Jin yadda ake ba da labarin haɗarin ya sanya ya ji ya kamata ya leƙa shi ma ya gani. Musamman da ya ji ana ta tsinewa matar. Tun da dama ana ta gargaɗin mata kan su daina hawa babur. Yana leƙawa kuwa ya hango matarsa. Kanta babu ɗan kwali balle gyale. Tana ta rusa kuka. Ga mama an bata ta riƙe da hannu ɗaya. Ya rabka salati yana faɗin, "Salama, haka za ki yi mini? Sai da na baki kuɗin da na san ya haura kuɗin motar fa don kada ki hau babur. Amma kika ƙi yi mini haka. To ai wanda ya ƙi ji baya ƙi gani ba. Na sake ki saki uku. Kuma mu je na kai ki asibiti. ‘Yan uwanki su je su yi jinyarki." To, wanda ya ƙi ji, eh gaskiya ne, baya ƙi gani ba. To masha Allah. Na fata kun ji daɗin wannan gajeren labarin na Wanda Ya Ƙi Ji. Wayan mara wayo. Daga littafin Fauziya D. Suleiman mai suna Kwasar Ganima. To labarin ya fara kamar haka. Yana zaune a ƙofar gida bisa tabarmar da ya shimfiɗa a kan dakali da la'asar sakaliya. A kishingiɗe yake, idonsa a lumshe yana lazimi. Can sai ya ji ƙarar babur, don haka ya buɗe ido da sauri. Sai ya ga wasu mutum biyu sun tsaya, wanda aka goyo ya yi magana da mai jan babur ɗin. Sannan ya nufi wurin Malam Ahmadu, wanda ya tashi zaune sosai ya jingina da bango. Yana isowa ya durƙusa har ƙasa ya gaishe shi. Malam ya miƙa masa hannu suka gaisa sosai. Sannan ya ce ga wuri ya zauna yana nuna masa kusa da shi. Mutumin ya zauna a ladabce kansa a ƙasa. Can cikin murya mai cike da ladabi ya fara magana. "Malam, zuwa ne kai mini wani taimako don girman Allah, domin na san ku mutanen Allah ne masu taimakon bayinsa." Malam ya gyara zama ya ce, "Ina jin ka bawan Allah, Allah ya sa taimakon ba zai fi ƙarfina ba." A zatonsa ƙila kuɗi mutumin zai tambaya. Mutumin ya gyara zama ya ce, "Wallahi wata yarinya nake nema. To da yake ni iyayena ba a nan jihar suke ba, sai ake neman hana ni ita, duk da yake wani kawuna ya je, sai na ce ai kai ma ɗan uwanmu ne, domin na san ba za ka ki taimaka mini ba bisa raya sunnar ma'aiki. Shi ne na zo nake neman alfarman mu tafi da kai ka sanya baki a maganar. Domin dai duk wanda ya taimaka aka raya sunna, na san yana da lada mai dama." Malam ya yi ɗan jim sa'an nan ya ce, "Haka ne, amma ina fatan idan na taimaka maka za ka riƙe musu ɗiya da amana. Sannan ina son sanin inda kake da ainihin garinku." Baƙon ya gaya malam inda yake da zama da garinsu, sa'an nan ya koma wurin wanda suke tare a babur. Suka yi magana daga nan suka taho tare. Na farkon da ya dubi wanda suka taho ɗin sai ya ce masa, "Bari mu je da malam mu dawo, ka zauna a nan." Suka hau babur suka tafi.
Mutumin yana ci gaba da baiwa Malam labari akan auren nasa. Ya ce yarinya tana son sa ƙwarai domin mutum shida ya kasa. Iyayen ne suke son su hana shi domin sun hango wani wanda ya fi shi maiƙo. Sai da suka je unguwar Ɗorayi sannan ya sauke Malam a ƙofar wani gida. Ya ce ya zauna ya jira shi ya je ya ɗauko kawun nasa ya dawo. Ya ƙara da cewa nan ne ƙofar gidansu wacce nake so ɗin. Malam ya samu wani gungume ya zauna zaman jira. Amma har aka yi sallar magariba mutumin nan bai dawo ba. Da Malam ya gaji da jira sai ya tsayar da wani babur ɗin ya koma gida. Yana zuwa ya tarar da wanda ya zo tare da wancan na farin har ya yi alwala ya yi sallah. Haushi ya fara ɗiban Malam ya ce, "Kai, ina ɗan uwan naka? Na gaji da jiransa bai zo ba na taho." Cikin mamaki mutumin ya ce, "Ɗan uwana kuma? Ai ni ban san shi ba, ba ya ce kai kawunsa ba ne?" Malam ya ce ko ɗaya. Ya shiga tafa hannu, yana gaya masa abin da ya haɗa su ɗazu-ɗazu. Nan fa mai babur ya tubure akan bai yadda ba. Ya ce shi kawai a fito masa da babur ɗinsa. Ya ce lallai wata ƙullalliya ce aka shirya don a raba shi da hanyar neman abincinsa. Abin kamar wasa, rigima ta yi tsamari har ofishin 'yan sanda. Malam Ahmad ya dinga tafka rantsuwar cewa bai san mutumin nan ba, amma babu wanda ya ko baɗa masa ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba aka tura shi bayan kanta. In ransa ya yi dubu ya ɓaci, yana ƙwafa yana tsaki yana cewa lalle wannan mutumin yana da wayo, sai dai wayon nasa mara wayo ne. Ina roƙon Allah ya yi gaggawar bi mana haƙƙina. Bayan minti 30 'yan sanda suka tura shi sel, a nan ya kwana. Hankalin iyalansa duk ya tashi, amma ya ce kada su damu. Allah yana sane da shi. Yana zaune kan benci ya dukar da kai ya yi tagumi. Matarsa da wani ɗansa sun zo tun kafin ƙarfe 7. A lokacin aka fito da shi daga sel, inda bai rantsa ba har gari ya waye. Da mai babur ya zo wajen ƙarfe 10, 'yan sanda suka matsa Malam Ahmadu lallai ya faɗa musu sunan mutumin nan da ya ɗauke shi a babur suka tafi. Ya ce wallahi bai fa san shi ba kuma bai taɓa ganin shi ba. Wani ɗan sanda ya kufula ya ɗaga kulki zai kwala masa. Hayaniyar jama'a ta dakatar da shi. Sai ga gungun mutane riƙe da kwalar wani mutum. Aka tambaye su abin da ya faru. Suka ce yara ya kaɗe har guda uku ya tsere. Aka bi shi da ƙyar aka kama shi. Ɗaga kan da Malam Ahmadu zai yi, sai ya ga ashe mutumin da ya damfare su ɗin nan ne. Ko kafin ya kai ga cewa wani abu, mai babur ya riga shi ya ce wa shugaban 'yan sandan, "Yallaɓai, ai wannan shine wanda ya gudu da babur ɗin namu." Mutumin ya ɗaga kai suka haɗa ido da mai babur. Haba, ai sai ya ƙara gigicewa. Malam ya yi murmushi ya ce, "Ai shi wayo, in dai mara wayo ne, baya zuwa ko ina." To, wannan shine ƙarshen labarin wayon mara wayo.
Kar ku manta, ɗawisun ku ce dai mai kawo muku gajerun labarai daɗaɗa.
Hikima ta uwar mu'minai da sun gani ba sa kyalewa. Ga wani ya taho zai ƙwace hikima ba a bar a gani ba. Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina. In wani ya yi rawa an duba wani ko sai ba a duba ba. Yi shiru Maryam e baba ɗauki hali